إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, wannan zama ƙoƙari ne na jan kira dangane da yanda wata mummunar ɗabi'a take saɗaɗowa daga cikin arna, take shigowa cikinmu, wadda ta saɓa wa addininmu kuma ta saɓa wa al'adunmu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa a kan wannan ɗabi'a ɗin. Amma yanzu da matayenmu da mazajenmu, kai har da wasu ma da suke nasabtuwa ga malinta da ilimi, ba su ɗauke ta komai ba, don kuwa har sukan yi wa mataye wa'anda suka tsinci kansu a cikin wannan ɗabi'a ɗin tawili na ƙoƙarin su ba su dama na ci gaba da aikata wannan tarbiyya ɗin. ‘Yan uwa, Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Asma binti Abi Bakr As-Siddiq, ‘yar uwar Aisha radiyallahu anha ummul mu'minin, take cewa: ja'at imra'atun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asma'u ta ce wata mata ta zo wajen manzon Allah, tsira da aminci ya tabbata a gare shi, faqalat: ya Rasulallah, ta ce, ya manzon Allah, inna li ibnatan urayisan, ya manzon Allah, ina da ‘ya wadda take urayisan, ‘yar amarya ce ƙarama, asabataha hasbatun, sai ƙyanda ta same ta, fatamarraqa sha'ruha, gashin kanta sai ya rididdige, i kakkarye, i zube, i zama ba ta da gashi. Afa asiluhu, shin ba na yi mata ƙarin gashi ba, ya manzon Allah, na ƙara mata gashi don ta yi kyau, ta kwantar da hankalin mijinta, don kuwa yana buƙatar ta, ya ganta kyakkyawa, ta yi kyau? Faƙala, sai Annabi ya ce: la'anallahu alwasila, Allah ya tsinewa wadda take ƙara wa ‘yar uwarta gashi, wanda aikinta ne ƙara gashi ɗin, Allah ya tsine mata, wal mustausilata, da wadda aka ƙarawa ɗin. A ƙarƙashin wannan hadisi ne Imamun Nawawi yake.